Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna 'Yar Kwangila na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Expire Lady baka furta. Fulon da ke kusa da ita ta ɗauka tare da jefa mishi, ya bugi ƙirjinsa, suna dariya gaba ɗaya. Ta ce, "Ai a haka aka gani aka ce ana so. Wasa fa nake, ke kin san ke ta daban ce, my love." Ya furta tare da zama a kusa da ita ya karɓa apple. Shi ma yana ci suna hirarsu ta masoya. Haka rayuwa ta kasance musu cikin jin daɗi da ƙaunar juna. Har Ilham cikinta ya shiga wata 8, ya yi girma sosai. Zama da ƙyar, tashi da ƙyar, ga makaranta tana zuwa, har sun kusa zana jarabawa za su gama level 1. Lokacin ita ma Ramsey tana ɗauke da ciki ɗan wata 3. Matar Sadiq kuwa cikinta ya kai wata 9, ta kusa haihuwa. Ilham ba ta da aiki sai shagwaɓa da kuka, ita ta gaji da ciki. Tana kicin tana aiki ta fashe da kuka. Taufik yana gefe yana taya ta aikin. Dariya abin ya bashi, ya ɗauki plate yana mata kiɗa. Yana mata kiɗa yana ta tsokanar ta. Dariya ta shiga ƙyalƙyalawa tana hawaye abinta, ta ce, "Wallahi idan na haihu za ka gane kuranka, sai na rama ni ma." Gwalo ya mata ya ce, "Ashe za a yi yaƙi." Dariya yake mata har suka gama komai. Cikin Ilham ya cika wata 9 da kwana 1 daidai da asuba ta fara naƙuda. Suna bacci ta farka, tun tana jurewa har ta sauka ƙasa. Nishinta da kukanta shi ya tashi Taufik a bacci firgigit. Ya duba tare da hango ta a ƙasan gado tana kuka. Tana ta kiran wayyo marata. Tana, "Ya Allah ka yafe mini, ni na san mutuwa zan yi, na cuci kaina, kai cona. Haka kawai na yi ƙarya na ce ni 'yar gwamna ce, na yi auren kwangila a kansu. Ashe zuciyata ce ta kai ni ta baro, gashi na afka masifa. Ina zama na lafiya, amma gashi na jawo wa kaina." Taufik da sauri ya rirriƙe ta tana ta uban ihun kuka, ya ɗauke ta zuwa asibiti. Abinka da ƙasar Turawa, nan take aka ba ta kulawa. Minti kaɗan ta haifo ƙaton ɗanta namiji. Ta dawo hayyacinta lafiya. Taufik har da rawa tsabar farin ciki da murna. Bayan sun gama gyara Ilham da ɗanta suka bar Taufik ya shiga ɗakin. Ilham tana ganin sa ta wani fashe da wai ya bar ta ta sha wahala. A gigice ya shiga lallashinta, sannan ya ɗauki ɗansa kyakkyawan gaske mai kama da shi ya shiga yi mishi addu'a. Ilham tana da kwance amma cewa take, "Amin. Ya Allah, yanda na sha wahalar yaron nan Allah ya sa ya ji kanmu, ka tallafe ni ni da tsohonka. Yanda ya kashe kuɗi a kanka aka da gargaji ƙauna don ka zo duniya, to Allah ya sa ka ji kan dadinka." Dariya Taufik yake ta yi yanda Ilham ta zage tana sambaɗo addu'a. Bayan ya gama addu'ar, Ilham ya kwantarwa da shi a gefenta. Tana kallon idon yaron ta ce, "Yaro an sha gumurzu. Yaro an sha gumurzu duk don ka zo duniya. Wannan wahalar da muka sha ba don mu muka sha ba, duk don ka zo duniya ne. Gashi kuma ka zo, Allah ya maka albarka." Nan Taufik ya zauna a kusa da ita ya rungume abarsa a jiki ya ce, "Idan an yi muku hutu, Ummi ta ce mu je gida. Idan hutu ya ƙare ma dawo." Ilham tana murna ta ce, "Allah sarki Ummi ta, Allah ya kai mu." A ranar su Taufik suka yi bidiyo call da Ummi. Su Ramsey, MJ, Sadiq. Ya kira su Rocket ya sanar musu Ilham ta haihu, su sanar wa 'yan uwanta. Kowa sai murna ake, ana ta kiran Ilham ana mata Allah ya raya. Ummi da Baffa kuwa waya ba ta yankewa. Taufik duk ya tura musu hoton jariri ta WhatsApp. Ba a sallami Ilham ba sai da ta kwana 3 a asibiti, ta gama murmurewa kamar ba ita ta haihu ba. Kullum cikin ƙamshi da kwalliya take. Taufik ke kawo mata komai na gayu har aka sallame su. A waya Ummi ke koya Ilham yadda za ta kula da kanta tare da jariri. Kuma hakan take yi, duk abin da ya shige mata duhu za ta kira ta tambaya. Kwanan jariri 5 a duniya, yau cikin dare ɗan jariri ya dinga kuka. Ilham ta rasa yadda za ta yi da shi, ta ba shi nono ya ƙi sha, kuma lafiya lau yake. Ta miƙe tare da goya shi tana jijjiga shi tana zaga ɗakin, amma ya ƙi yin shiru. Ta kwance shi ta saɓa shi a kafaɗa tana jijjiga shi, nan ma dai shiru. Saman gado ta ɗora shi ta koma gadon ta yi kwanciyarta tana cewa, "Ka kwana a nan kana yi, ni wallahi na gaji ba zan iya ba. Ubanka da ya yi cikin ga can yana ta baccinsa."
Amma ni da na haife ka, ni kake ba wahala. Ai ba ni ce kaɗai ba, ga babanka nan. Duk abin da Ilham take yi Taufik ya ji ta kaf. Miƙewa ya ɗauki jariri yana ta kuka ya fara jijjiga shi ma. Ko minti ɗaya Taufik kasawa ya ɗauki waya ya kira Ummi. Tana ɗaga ya ce, "Ummi, kin ji yaron nan nema yake ya haukata iyayensa ko hawan jini yake so ya kama ni. Ga maman shi can zuciyarta za ta buga, yana ta uban kuka tun ɗazu. Ya hana kowa bacci." Murmushi Ummi ta ce, "Ka samu zuma ka lasa masa a bakinsa ya ɗan sha. Zai yi shiru insha Allah." Ilham tana jin mai Ummi ta ce, ta miƙe zuwa kicin ta ɗauko lafiyayyar zuma a firij ta bashi ya lasa masa sau uku a baki. Yaro ya shanye. Minti kaɗan bacci ya kwashe jariri a hannun Taufik. Saman gadon ya kwantar da shi. Yaro sai bacci yake abinsa. Kwanciya Taufik ya tare da juya Ilham baya. Gabansa Ilham ta sake dawowa. Zai juya kenan ta riƙe shi ta ce, "Ya haƙuri. Ɗan yaro ƙarami Ilham sai kin masa ɗan yaro ƙarami Ilham sai kin masa faɗa shi ma kuma kina haɗawa da ubansa." Murmushi ta ce, "Allah ji ne kamar na mutu. Ya hana ni sakewa, ka yi haƙuri." Ta ce, "Amma ai dan kai ne mai faɗan ba gashi ya yi shiru ba." Ya ce, "No, ƙarya kike, ni za ki yi wayo, kin zage mu taskice wani abu." Rungume shi Ilham ta tana dariya ta furta, "Ka yi haƙuri." Ya ce, "To ya zan yi da ke? Dama tun da na zama mijin Hajiya ai sai abin da kika ce. Kai ne mijin Hajiyar? Duk faɗan da kake min idan na yi abu ba daidai ba sai ka zo kana sai ka gama min faɗa ka zo kana lallashi na? Shine za ka ce wai kai ne mijin Hajiya?" Ranar suna yaro ya ji sunan baban Ilham, wato Abubakar, suna kiransa da Alim. Ilham sai ji ta Taufik ya ce an yi haƙiƙa a Najeriya. Naman haƙiƙa ai na mai jego ne, ba na can ba, wa zai ci? Dariya ta ba Taufik ya ce babba ne ya ce tunda Allah ya hore a yanka wa yaro abinsa. Idan za ki soya sai na yanka miki naki a nan. Idan kuma ba za ki iya ba ki bari sai mun koma Najeriya hutu. Ne miki alƙawari zan yanka miki ki ci ki yi abin da za ki yi da shi. Yanzu na ji zance, amma a ce uwar da ta gama shan wahalarta amma ba nama, yanzu duk wanda kika ci bai ishe ki ba? Yanzu duk wanda kike ci kullum bai ishe ki ba? Kullum sai kin ci nama tun da muka yi aure. Gashi can babu kalar da babu a firij. Kalar na Najeriya nake nufi, suyar sallah. Ke kika sani kuma, cewar Taufik. Shiru Ilham ta masa ba tare da ta ce komai ba. Juyawa ya yi tare da rungume ta ya ce, "Na ji kin yi shiru. Me zan ce to?" Ta furta tare da ƙanƙame shi a jikinta. Jariri ya cika sati 3 yayin da Ilham take ta gyara jikinta ta ko'ina. Ilham ce ta shirin bacci ta sa rigar baccinta mai kyau. Ta ɗauki Alim tana shirya a cikin kayan baccinsa tana sa mishi famfas. Taufik ya karɓe yana cewa, "Ba ki da sauri, kawo na sa masa." Haka ya sa wa yaron har kayansa na bacci tare da ɗora shi saman gadonsa mai shegen kyau. Kwanciya ya Ilham ta kwashe kayan Alim tare da na sannan ya sake shafa. Sannan ta sake shafa turarurruka masu tafiya da hankali tare da haurawa saman gado abinta. Taufik ne ya bata tausayi ganinsa da ta ya lumshe ido da alama tunani yake yi. Jikinsa ta shige tare da shafa fuskarsa a hankali. Ta furta cikin murya mai daɗi ta ce, "Ga ni na zo sweetheart. Ka yi haƙuri ne maka laifi. Ni ma wasa nake maka da na ce ba zan kwanta tare da kai ba." Taufik bai san sanda murmushi ya ƙwace masa farin ciki ya kama shi. Ba tare da ɓata lokaci ba ya jawo ta suka rungume juna cikin farin ciki. Haka suka ci gaba da rayuwarsu mai daɗi cike da ƙauna har aka yi wa su Ilham hutu suka dawo Najeriya. Hutu Ramsi tuni da ‘yarta mace Basma, Bilkisu da ɗanta namiji Sabir. Hutu yana ƙarewa suka koma ƙasar waje. Lokacin Alim ya yi wayo sosai. Ba su sake zuwa ba sai da Ilham ta shiga final year. Sun ƙara wani uban kyau da haske ga wani gogewa da wayewa ta musamman. Sun ƙaro wulaƙanci. Ummi da Papa sai murna suke yi. Anna tuni ta koma gidanta na Zamfara kusa da 'yan uwanta. Wannan karan Ilham ta je gidan Hajiya Maryam da Zinatu a Abuja. Taufik ne ya kai ta, kwanansu 3 suka dawo da labarin Azima ta koma ɗakin mijinta Ahmadu. Su Mujahida an sa ranar bikinsu da Ahmad. Su Ilham ba za su tafi ba sai an yi bikin. Gidan Ramsi yau Ilham ta je, a kicin ta iske Ramsi ta ci uban gayu kamar za ta je dinner. Ilham ta sallama tare da furta, "Ranki ya daɗe. Sai ka ce za ki je fati irin wannan wanka haka?"
Dariya Ramsi ta shiga yi tare da riƙe hannun Ilham. Ta ce, "Ina Alim kuma?" "Yana wajen Ummi, yaron kin san shi da fitina wallahi." Bedroom ɗin Ramsi suka wuce inda Basma ke bacci abinta. Ramsi ta ce, "Shegiya, kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Ilham kamar wata amarya, dole Taufik kullum ya haukace. Yanzu ma gyaran jiki nake zuwa kullum kafin mu koma manya-manya. Kina abin da kike so ƙawata." Dariya suka yi gaba ɗaya. MJ ne ya shigo yana kiran Ramsi bedroom ɗin ya shigo sanye yake cikin wani arnan yadi milk colour. "A'a, manya ne a gidan namu yau." Murmushi Ilham ta suka gaisa, sannan ta ya zo ya yi wa Ramsi raɗa a kunne suna dariya. Ta ɗan daki kafaɗarsa kaɗan. Rungume ta yi kaɗan Ilham ta ce, "Kai, ko kunya babu?" "Gaskiya babu," cewar MJ ya furta tare da barin ɗakin. Har dare Ilham bata koma ba, Ummi tana can tana fama da Alim. Ya ƙi yin shiru sai faman kuka yake tun yamma yana kiran Momi. Yaro kamar zai suma, ga wayar Ilham a kashe. Taufik ya dawo shi ma ya lallashin har ya gaji ransa ya ɓaci. Bai ma san ina Ilham take ba tunda gyaran jiki kawai ta ce za ta je. Alim ya ɗauka suka je gidan gyaran ba ta nan. Gidan Ramsi ya wuce ya iske ta a falo tana cin abinci. Haushi ya sa yana zuwa ya dungure mata kai tare da miƙa mata Alim. Yana mata faɗa, "Kin bar min yaro yana ta kukan banza kuma baki faɗa min za ki zo nan ba, saboda me?" "Kawai biyawa ne, ka yi haƙuri. Dama na ce idan na dawo zan faɗa maka." Ya ce, "Shi kenan, tashi mu wuce." Ramsi ce ta fito. Suka gaisa da Taufik sannan ta raka su har mota suka wuce abinsu. Sai Ilham ba su koma Turai ba sai bayan an yi bikin su Ahmad. Sannan ya je ya kashe kuɗi an fito da Anty Halima daga prison, yayin da Zubairu Rocket ya koma aka sake ɗaura musu aure tare a gidansa cike da nadamar halayenta. Su Ilham kuwa tuni sun koma ta ci gaba da karatu suna kwasar soyayya da Taufik ɗinta. Haka suka kasance cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. A kowane ɓangare sai abin da ba a rasa ba, saboda zaman tare dole wata rana sai an saɓa. Bayan shekara ɗaya Ilham ta kammala karatunta gaba ɗaya. Suka tattara suka yo Najeriya, yayin da Ummi kuwa Baffa ya danƙara musu gida na gani na faɗa a Zamfara City suka koma abinsu. Ilham da Taufik suna gidansu sun canja komai na ciki an sake sabon gyara. Ko ina new design aka zuba gwanin ban sha'awa. ‘Yan uwan su Ilham suna zuwa wajenta su ɗan yi kwana 2 su wuce. Ita ma haka ita da Taufik suna zuwa musu. A kicin Ilham take da Taufik suna girki tare yana taya ta. Alim yana wasansa a falo. Ta baya Taufik ya rungume Ilham ɗinsa yana mata raɗa a kunne suna dariya. Ya ce, "Ya kamata a bani ladan ganin ido. Kin juya min baya gaba ɗaya kin tafi da ni. Ka bari sai da daddare." Kafaɗa ya maƙale yana shagwaɓa ya ce, "A'a, ni yanzu." Ya zauna a kujerar kicin ya ce yana jiranta ta gama. Tana gama ya ɗauki Ilham tare da cewa, "To mu shige ɗaki, kin ga ko ɗan baccin rana muka yi muka huta ai sai mu dawo." Haka suka je suka rarrashi Alim ya kwanta shi ma a ɗakinsa, su ma suka shige ɗaki. Sai da aka sha soyayya tukunna aka dawo falo. Ana hira ga ɗan shi ma ya tashi gwanin ban sha'awa. Rayuwa mai daɗi dai ake a wannan gida na Taufik da Ilham, ga ɗansu kyakkyawa da shi, kullum cikin farin ciki suke da fahimtar juna. To masu sauraro, alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna 'Yar Kwangila na wannan marubuciya mai tarin basira wato Asma Baffa. A nan muke miƙa matuƙar godiyarmu ga jinjina ga wannan marubuciya wato Asma Baffa. Da fatan Allah ya ƙaro basira, amin summa amin. Daga ƙarshe muna miƙa matuƙar jinjina ga dubban masoyan wannan channel tamu, waɗanda kullum ba sa gajiya da bibiyar mu da rubuto mana comment da fatan alkhairi. Ina matuƙar jinjina muku da miƙo muku gaisuwa. Da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif, nake muku fatan alheri. Ku huta lafiya, sai kun ji ni.